Amma kar mu buɗe kofan wai kar kuma mu zo kuma na banzan cikin mu mu zo mu dinga insisting cewa wai dole suna da alaka da addini, su yi zalunci, su yi waye, su watsi da addinin, ba abin da ya dame su. Yanzu dai ka gare tun da ake me ake cewa rabon mukamai duka an ɗiba an bawa Kiristoci, amma yanzu lokacin campaign yayi sai aka kira kuma yan arewa musu aka ba wa DG na campaign. Kaga yadda aka rena ku. Kuma wai abin mamaki, wai har malamai suna ce Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya taya ka riko. A mu ba za mu ce Allah ya taya ku riko ba, saboda ba mu ci ko sisin ku ba, sai dai mu ce Allah ya rusa zaluncin ku. Ko ba haka ba? Wanda suka ce ya kamata su yi addu'a kan ku, dan bai kamata a ce sun karɓi kuɗi kuma su ki yinwa. Ko ba haka ba? Ya za ka kana faɗa da zalunci? Kuma yanzu misali duk abin da ake yi, kaso 90 na abin da ke tafiya a ƙarƙashin jagoranci a yau a Najeriya zalunci ne. Zalunci ne da wuce gona da iri. Yanzu shi wannan da aka ba wa DG campaign domin ya sake zuwa, na farko jihar tana daga cikin jihar da aka fi kowace jiha zubar da jini. Na biyu kuma daga cikin dabara da suka yi, saboda ya kama malamai ya riƙe. Dan recently ɗin nan ma miliyan 1 aka raba wa duk wani matashi da yake da'awa. Kaga ko dole su mai addu'a su ce Allah ya taya shi riko. Amma arewa tana bleeding, arewa tana cikin rashin ilimi, daba tana ƙara yawa, jahilci na ƙara yaɗuwa, talauci na ƙara yaɗuwa, wai Allah ya taya su riko. To rukon me? Rukon me? Mukamai manya da aka tashi sai aka kwashe aka bawa Kiristoci. Yanzu kuma da aka zo lokacin campaign sai aka kwashe kuma sai aka ce yan arewa ku zo ku ci ku yi campaign. Dan Allah akwai jakancin da ya kai wannan? Akwai rashin tunanin da ya kai wannan? Abubuwan da za su amfane mu wanda ya kamata mu a ba mu din mu da muka kawo gwamnatin ba a bayar ba. Yanzu da aka zo aka tenuwar ta zo ƙarshe, ana so kuma a ƙara voting gwamnatin in again, sai aka kuma ɗauko mukaman campaign sai aka ɗauka sai aka ba wa 'yan arewa. Shi an ɗauka an bashi saboda ya bi malamai ya tattare su, saboda yana ba wa malamai kuɗi. To ku zane ba wani wa'azin malamin da zai tasiri yanzu wajen tallata wannan gwamnatin. Kawai shine karatun. In ka ci kuɗi, zama lafiyanka shine kawai ka je ka ci gaba da istighfari, amma ka kai magana. Shine shawarar da muke baka. In kuma kai magana, to mutuncin kuma zai zube, kuma karkace an zagi malamai ko kuma an tozata malamai, ka tozata kanka, dan ba aikin da Allah ya baka ba kenan. Shine kawai wanda ya karɓi kuɗi, Allah ya saka maka da alheri, ka karɓi kuɗi, ka amsa, duk wanda aka bashi ya amsa fa, amma kaka yi aikin zalunci, saboda rabanka ne Allah ya kawo maka. Sauran cikon ma suna nan biyo baya, ko ba ka ba? Shi yasa ni ba a kawo ba ai da asa ba za ta yi tasiri ba, ba wanda ya aiko bai kawo. Duka na ji labarin wanda aka babbawa, amma mu bata zo hannun mu ba, naira miliyan 1 bata zo ba tukunna. Eh, a ni ba kowane kuɗi nake karɓa ba, amma dai idan azzalaman sun kasa tabbatar da in mun karɓa, to muna biyan su sauran ciko, amma wala ba aikin zalunci da zabi. Gobe ma zaka ji mu akan mumbari muna su kanka. Yanzu akwai wani malami yanzu a arewacin Najeriya, ba sai na faɗi sunan shi ba, saboda ba zan faɗi sunan shi ba ne, saboda ina da dama in kira shi a waya. Shi da yake ta yaƙi, ana zalunci, ana kaza, ana kaza, to kuma wai an zo an ba da DG campaign ga wannan ya tallata gwamnatin da kake yaƙa, kake ce azzalima ce, kuma kana ce Allah ya taya shi riko. Da Allah wancan wa'azin naka na ji kuma shi kuma fa idan ya baka dole sai kayi. In ka bani, to zan faɗa maka cewa ka bani rabona ne wanda dama ya kamata ka bani, ina jiran sauran ciko, ko ba haka ba? Amma ba zan yadda in tallata abin da zan je lahira ba ni da amsar da zan ba wa Allah ba. Dan ya haka gwamnati talauci ta kashe ni. Shi ne kawai wannan karatun. Kuma alhamdulillah, ka san dai tun daga farawan gwamnatin zuwa yanzu dai ba ma cikin talauci, alhamdulillah. Kuma ita gwamnatin ba ita ta ba mu ba. Haka wani ya gani ya ce, ah, wai ya gana canza mota, ah malam, wannan gwamnatin tana ci da ku. Na ce gwamnati, dan Allah ka duba.
Ya ce to sisi ba su bani ba. Wallahi wala abun babaki. Kai, an Muslim Muslim ɗin ta karɓe ku. Da ce ka je ka tambaye su sun bani. Wallahi ba wanda ya bani. Gaskiya malamai su kama mutuncinsu. 2027 ko wani irin ƙazamin wato campaign za a yi. Shi ne mutuncin mutane da yawa su ya zube. Especially kuma target din su ne wa ana nan ana ta rusa musulunci, ana ta rusa sunnar manzo Allah, ko kuma ana ta tallata muku abin duniya, kuna can kun shagala da karɓan abubuwan duniya. Nan kuma ga yana ana ta rusa musulunci, ana ta hargitsa musulunci. Still dai ana nan ana ta yaudara. Ni ban faɗa komai game da wani shugaba ba, ko mu ce ga wanda za a yi. Ni na gaya muku 2027 ba ni da wani choice in dai a gwamnatin federal ne. Ni dai zan dai faɗi cewa abu kaza ba daidai ba ne, amma in lokaci ya yi, kai ba makaho ba ne, ko ba haka ba? Bari ya ce a an bani kuɗi in tallata wani dai, babu shi, babu wannan a cikin ajanda da wani gwamnati ta bani kuɗi in tallata ta. Dama dama ma nawa na gwamnati na jiha ko wannan muna da ta cewa kai akwai wanda muke ganin idan sun saba mana, to akwai wanda muna ganin za mu iya voting nasu out, kuma za mu sa a yi voting nasu out. Duk wani gwamna da ya san cewa ya yi yaƙi da sunan manzo Allah, Allah sai mun kayar da shi insha Allah ta'ala. Ko ya yi yaƙi da musulunci, ko kuma ya yi riƙon sakainan kashi, bai damu ba, Allah sai mun kayar da shi insha Allah ta'ala, sai ya fada zaɓe. Ko waye, duk wanda ya san bai abin da ya dace ba, especially ma na Katsina ma da ya bari ana sukan sunnan manzo Allah a jiharsa, kana kallo bai dame ka ba saboda ba kai yake suka ba. In dai har kana gani kana da abin da zaka yi, in yana da abin da zai yi, ba wai yana bai da abin da zai yi ba, a yana da abin da zai yi, wallahi ka tabbatar da insha Allah sai ka fada zaɓe. Shine kai karatu, saboda mai mu sunna annabi ya fi komai a wajen mu. Suna nan da yawa, sai lokaci ya za mu fara zayyano sunayensu can, kuma in sun gaji su sai da za su yi da mu. Wannan kawai shine. Amma gaskiya yan arewa ku ƙara tunani, a rasa abin da za a ba ku sai campaign. Duk an gama cinye shanye turaren, sai a ba ku kwalba. Ka Allah ya kiyaye. To za mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi sati mai zuwa. Dai wannan littafi da an fara ta ga nan, kaga an kawo.